أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin da addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarkin madara. Idan mutum ya yi mafarkin madara, to menene mafarkin madara yake nufi? Malamai suka ce, alhamdulillahi, idan har mutum ya yi mafarkin shan madara, ma'ana mutum ya mafarki yana shan madara, madarar kuma walau ta ruwa walau ta gari, in dai madara ce ko ta ruwa ko ta gari, to malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin yana shan madara, wannan mafarki yana ba da bayanin samun arziki ne mai yawa. Wannan musamman idan mutum ɗan kasuwa ne, ko mai neman aiki, ko mai neman wani kuɗi, ko mai neman wani abu, to wannan mafarkin shan madara ɗin yana ba da bayanin samun arziki ne gare shi. In kuma marar lafiya ne mafarkin shan madara, so shi kuma wannan mafarkin yana ba da bayanin samun lafiya ne. Sannan kuma idan har mutum ne da ɗan matsaltsalu suka yawa a rayuwarsa, to tsarkake rayuwarsa ne Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi daga dukkan matsaltsalu. Don haka malamai suka ce wannan shine mafarkin madara. Sannan idan mutum ya yi mafarkin yana shan madara, mafarkin yana ba da bayanin a samun hikima da kuma samun ilimi a cikin rayuwa. Ma'ana in mutum ɗalibin ilimi ne, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai hore masa ilimi. Idan kuma mutum kamar mai aiki ne na layin ƙwaƙwalwa, misali a ce kamar mutum ne wanda yake aiki kamar layi na alƙalanci ko kuma abin da ya shafi lauya ko wani abu dai da ake buƙatar kaifin ƙwaƙwalwa da hikima, to wannan mafarki yana ba da bayanin samun hikima ne a cikin rayuwar shi wannan mai mafarki ɗin. To gaba ta biyu kuma malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin madara ta zube, madarar walau ta ruwa ko ta gari, idan har mutum ya yi mafarkin madara ta zube, to malamai suka ce idan madara ta zube a mafarki, hakan na iya nuni da asarar wata dama da ka samu. Ma'ana idan mutum mai neman wani aiki ne ko appointment ko kuma dai misali mai neman wata dama a cikin rayuwarsa, to idan ya yi mafarkin madara ta zube, to ana nuna masa ya yi matuƙar mai da hankali, domin damar za ta samu amma kuma ba zai yi amfani da ita ba. Ma'ana dai damar za ta zo amma za ta kubuce masa, bai amfana da ita ba. Wanda za mu ga kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi, yana cewa ni'matani maghbunun fihi ma kasirun minan nas. Annabi ya ce ni'imomi biyu an yi wa mutum da yawa kamun gassu, ma'ana an tare wa mutane amfani da su har sai damar ta wuce sannan kuma su sutuna. Sai Annabi ya ce as-sihhatu wal farag, wato lafiya da dama. Idan har mutum ya yi mafarkin ya samu dama, to idan har bai yi amfani da ita ba, to wannan an masa kamungar wannan dama da ya samu. Don haka malamai suka ce a ita mafarki, idan har mutum ya yi mafarkin madara ta zube, to zubewar madara yana nufin tserewar wata dama ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa mutum. Sannan kuma zai iya zama idan misali ɗan kasuwa ne, ya iya zama wata dukiya ce mai yawa da yake da ita kuma zai yi asararta. Don haka sai mai mafarkin ya dage da addu'a domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye masa matsala da wannan abu da yake gudu din. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin madara ta zube, mafarkin yana iya zama gargaɗi da cewa mutum ya kula da abin da yake da shi, domin abin da yake da shi din zai iya ƙwace ko zai iya suɓucewa daga hannunsa idan har bai mai da hankali ba. Wannan shine ma'anar mafarkin zubewar madara. Sannan malamai suka ce gaba ta uku shine idan har mutum ya yi mafarkin madara mai yawa, misali ko ga madarar baho guda ko madarar bokiti guda ko kuma madarar langa guda dai, ga madara dai tari mai yawa, walau madarar ta ruwa walau ta gari. Da malamai suka ce ganin madara mai yawa a mafarkin yana ba da bayanin samun yalwar arziki, ma'ana Allah Subhanahu wa Ta'ala zai hore mara arziki mai yawa A shi wanda ya yi mafarkin wannan madara. Sannan kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi albarka mai yawa a cikin lamarinsa. Sannan malamai suka ce mafarkin zai iya ba da bayanin samun nasara ga mai neman shugabanci ko mai neman wata nasara akan wani abu. Sannan idan har mutum mai neman aiki ne, to wannan a ganin madara ɗin yana iya bayanin alamu da nasarar samun wannan aiki nasa. Sannan kuma idan mutum ɗan kasuwa ne, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana mar albishir ne da samun wannan aiki da yake a wannan ci gaba a cikin wannan kasuwanci da yake nema. Don haka wannan mafarki yana da kyau. Sannan malamai suka ce madara mai tsami ko lalatacciyar madara, wannan shine gaba ta huɗu. Idan mutum ya mafarkin lalatacciyar madara, to wannan lalatacciyar madara ɗin ko kuma madara mai tsami, to mafarkin yana iya ba da bayanin samun damuwa a cikin rayuwa ko kuma samun matsala a cikin lamarin rayuwar shi mai mafarkin. Don haka sai ya dage da addu'a. Sannan kuma malamai suka ce watakila akwai abubuwan da ba su tafiya daidai a cikin mafarkinsa. Ma'ana idan ya yi irin wannan mafarki, kila akwai wasu abubuwansa da ba sa tafiya daidai, sai mutum ya dage ya mai da hankali, ya dinga duba abubuwansa yadda ya kamata, ya tabbatar suna tafiya daidai ba tare da wata matsala ba. Sannan malamai suka ce gaba ta biyar shine idan har kai mafarkin an baka madara ko kuma kai ka ba ma wani madara, to wannan ita ce gaba ta biyar. Malamai suka ce idan ka ba ma wani madara ko kuma kai mafarkin wani ya baka madara, to wannan mafarki yana ba da bayanin kyakkyawar dangantaka ne tsakaninka da za ta shiga tsakaninka da wannan mai mafarki. Ma'ana in kai mafarkin wani ya baka madara, to za ka samu kyakkyawar dangantaka da shi. In ma kai mafarkin kai ne ka bashi madarar, to zai zama mafarkin yana ba da bayanin za ka samu wata kyakkyawar dangantaka ne tsakaninka da shi a cikin rayuwa ɗin. Sannan kuma mafarkin yana iya ba da bayanin samun taimakon juna tsakaninka kai da shi. To wannan shine ma'anar mafarkin ka ba ma wani madara ko kuma ya baka. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin ga madara tana ta zuba haka daga jikin saniya ko daga jikin akuya ko daga jikin wani misali jarka ko wani abu dai da ake ajiyar madara ɗin, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuni da samun halal na arziki. Ma'ana arziki ne Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawo shi mai yawa, wanda kuma halattaccen arziki ne. Sannan kuma mafarkin yana iya ba da bayanin samun aiki mai albarka. Don haka shi ma wannan mafarki ne mai kyau wadda bai da damuwa. Don haka malamai suka ce a taƙaice, a mafi yawan lokaci idan har mutum ya yi mafarkin madara, to mafarkin madara yana ba da bayanin samun alheri da kuma samun tsarki da kuma samun arziki. A wannan shine ma'anarta. Amma kuma idan madaran mai tsami ce ko ta zube, to wannan kuma mafarkin yana iya ba da bayanin wani abu mara daɗi wanda ba mai kyau ba. Wannan shine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. A yan uwa, muna yawan ba da sanarwa a cewa idan da wanda yake da ɗan wata matsala a rayuwa, wanda yake buƙatar taimako ko yake buƙatar ya zama an masa bincike a kai, ko kuma ya zama na cewar an masa wani abu na layin kamar a bashi magani kan wata matsala da yake fama da ita, to zai iya mana magana ta wannan lambobin wayan da muke sawa a sama. Insha Allahu rabbi zai iya samun mu, kuma in ya faɗi matsalarsa muna fatan in Allah ya yarda zai iya samun waraka ta hanyar wannan magani da za mu bashi. Wannan shine insha Allahu rabbi. Sannan kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.